Rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Duk abin da 'yan uwa suke ta ambatawa na ikilasi, ikilasi kyautata zato ne kawai. Al'amarin ikilasi, banda Allah ba wanda ya san shi. Kamar yadda malam ya ambata, abin da nake roko shine addu'a. Ƙalubale kala-kala yana nan. Allah ya taimake mu, waɗannan ayyuka su zama karɓaɓɓu a wajen Allah shine riba. Kuma Allah ya tabbatar da digadiganmu akan yin ayyukanmu domin Allah. Ina roƙon Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Wadda ba su ambaci wani abu ba ma, mu dai takaita shi a haka. Abinda nake roƙo shine, kamar yadda Malam Yahaya ya ambata, ci gaba da neman shawarwarin yan uwa. Duk abin da aka gani, tun da makaranta ce da yanzu waɗansu daga wajen jiha ma suke bukatan kawo yaransu, abinda muke ba da haƙuri, akwai ɓangaren boarding da za mu ware inda za mu dinga zaunar da yara, don ba mu so yaro ya zo yana wani gida ba a hannunmu ba, to zai zan ba tarbiyyar mu ba, kawai karatu muke koya mishi. Amma wadda ya zo yake ƙarƙashin kular mu, to nan zai zan mu muke karantar da shi, mu muke ba shi tarbiyya. Kuma in Allah ya yarda, Allah zai cika mana burinmu. Abinda muke buƙata, addu'a, addu'a, addu'a. Allah ya tsare mana addininmu, Allah ya tsare mana imaninmu, Allah ya tsare mana mutuncinmu, Allah ya sa waɗannan abubuwa kuma don Allah muke yi.